Haƙuri ana yin sa ne a karan farko idan aka baka haƙuri, ba wai sai ka gane waye wanda ya baka haƙuri ba, meye matsayinsa ba. Ina fata kun gane. Daga an ce wane yi haƙuri, ka ce to na haƙura. In ma huci za ka yi, to ka gama hucin, in ka gama ka ce ba damuwa, amma dai kar ka ƙi haƙura. Na fata an gane. Amma a buga da kai, a buga da kai, ka ce kai ba za ka yi haƙuri ba, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bai sunnanta mana wannan ba jama'a. Ina fata an gane. An gane amma ba daidai ba, an gane an yi kuskure, an ce ya haƙuri, ka yi huci, ka yi huci, ka ce ku je ba damuwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa ba mu ikon gyara gaba, ba shi kenan ba. Wannan rashin haƙurin naka zai cinye wani fata a jikinka ko wani nama a jikinka ne? Zai rage ma wata daraja? Na rantse da Allah sai dai ma ya ƙara ma daraja a gurin Allah. Ina fata an gane. Wannan kuma sai yake nuna kan cewa lalle komai girman musiba mutum haƙuri ya kamata yi, kar ya ɗaga kansa, abin nan ya ɗaga hankalin kansa, ya ɗaga hankalin ƴan uwansa, ya ɗaga hankalin kaza. Sannan duk rashin tawakkali malam, da rashin sanin girman Allah, da rashin sanin cewa ita bala'i in ta taso ba wanda ya kamata ka tuna in ba Allah ba, wallahi yake jawa irin waɗannan abubuwan. Kaga mutum in an gaya masa rasuwa shi ma ya faɗi ya sume, ya kame kame malam. Wani fa a dalilin rasuwar waninsa shi ma sai ya mutu. Na rantse da Allah wannan ba ƙaramin sharri ba ne jama'a. Za ka ga an yi rashi a dangi sai ka ji ana cewa kar ku buga wanci, kar ku gaya wa ne, kar ku sanar da su wance, kar ku sanar da su wane. In kuka sanar musu to lalle za a samu matsala. Billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan ba tsantsar imani ba ne, bal ma aiki ne da ɗabi'u irin na jahilai wallahi. Ka danna zuciyarka shine jarumi. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce laisa shadidu bisur'a, ba mai ƙarfi ba ne ya zamanto daga an yi kokawa da mutum zai ɗaga mutane ya buga da ƙasa, wannan ba shi ake kira mai ƙarfi ba. Annabi ya ce innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadabi. Cikakken mai ƙarfi shine wanda ke iya danna zuciyarsa lokacin da abin da zai fusata shi ko zai ɗaga mar hankali ya zo mishi. Wannan shine cikakken mai ƙarfi, in ji manzan Allah. Don haka gaya wa wasu labarin wane ya rasu su yanki jiki su faɗi, a gaya wasu su rushe da kuka, a gaya wasu su faɗi suna burburwa, ana tada su, ana rirriƙe su. Duk wannan yana daga cikin ɗabi'u na jahiliyya. Haka manzan Allah ya bayyana, hadisan suna gaba za mu karanta da ku. Ba daidai ba ne. Ba laifi kai shishikar kuka, a ga hawaye na zubo maka, ka koma ka dafa gini kana shishikar kuka, wannan ba laifi jama'a. Lokacin da ɗan manzan Allah Ibrahim ya rasu haka yi, manzan Allah ya ce innal ayna latadma'u, wallahi dole ido su zubar da hawaye, wa innal qalba la yahzunu, dole ne zuciya ta ji ba daɗi. Wala naqulu illa ma yurdihi rabb, amma ba za mu faɗa abin da Allah bai yarda da shi ba in ba abin da Allah ya yarda da shi ba. Wa inna bi firaqika ya Ibrahim la mahzununa, lalle mu da rabuwa da kai Ibrahim muna cikin takaici da bakin ciki. Haka manzon Allah ya faɗa. Da haka sai aga hawaye shar akan kumatun manzon Allah. Ya sa tawul ya goge, ya goge, ya sake gangarowa, yana gogewa, yana shishika. Wannan ba laifi. Haka lokacin da Umamatu yar gidan Zainabu jikar Annabi Muhammadu ta zo gargarar mutuwa, Annabi ya rungume ta yana mata addu'a, yana shafa ruwan sanyi a jikinta saboda tsananin zazzaɓi. Sai aka ga hawaye na zubowa. Sahabbai sai suka ce ya Rasulullahi, kai fa kace babu kyau kukan mutuwa, kuma kai ne yanzu kuma kake yi? Sai ce bal hadhihi rahmatun yaj'aluha Allahu ala qalbi man yasha'u min ibadihi. A'a, ba irin wannan kukan aka hana ba. Wannan na shishikar kuka, hawaye ya gangaro, ana dafa kafaɗinka, ana baka haƙuri, a nemi guri a zaunar da kai ana baka haƙuri, wannan ba shi na hana ba. Kai Annabi ya ce wannan kan ma falala ce, ba kowa Allah ke sakawa a cikin zuciyar shi ba. Amma abin da aka hana shi ne faɗuwa, birgima, tsalle ka daki gini, ka ruga da gudu a ruko ka, yayya ga riga, kartar fuska da faratu tana jini, na fata an fahimta, da sauran wasu abubuwa makamanta wannan, su ne musulunci ya hana. Amma kuka na alamun ka shiga damuwa saboda wannan abin da ya faru, Wannan babu laifi. Gara mu bambance tsakanin wannan da wancan, saboda kada wani ya haɗa abun guda biyu ya ce ma hana ma duk wani abu na tausayi. A'a, wani abu na tausayi ya kama ka har hawaye ya ɓarke ma, wannan musulunci bai hana wannan ba. Ina fata an gane.